Dakta, barka da warhaka, kuma barkanmu da wannan lokaci. A wannan wata ta Almuharram, wato Almuharram 2 ga wata, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya cika shekara 100. Wasu za su zo su ji abin sha'awa ko kuma yanayin yadda rayuwarsu ta kasance abin koyi ga al'umma duniya gabaki ɗaya, ba ma Najeriya ko jihar Bauchi kafatanan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام alaikum. Hakika mun gode Allah ƙwarai da gaske wannan munasaba mai albarka, yadda ka faɗa, ranar 2 ga watan Muharram, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ardahu cika shekara 100 a duniya a kalandar Muharram kenan, wato abin da ake kira lunar calendar, lissafi na farin wata, wato Julian calendar ko Gregorian calendar na Turawa. 1927 aka haife shi, zai zama sai in 2027 zai cika shekara 100 a kalandar Bature. Amma a kalandar Muharram, 2 ga watan Muharram da ta wuce shine cikonsa shekara 100 daidai, radiyallahu anhu. Wannan yasa wato wannan munasaba ce mai girma, ni'ima ce babba. Alƙur'ani ya gaya mana munasabar da Sayyidina Abubakar ya cika shekara 40 lokacin musulunci na da shekara 2, cikin Suratul Ahqaf. Malaman tafsiri da dama, waɗansu shi malaman asbabun nuzul, sun ce ayar da shi take yi, inda Allah yake cewa: wasanal insana biwalidayhi ihsanan, hamalatu ummuhu karhan kurhan wadatu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni wa asli li fi zurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Sadaqallahu alazim. Suna cewa ayar da Sayyidina Abubakar take cewa lokacin da ya cika shekara 40 ga addu'ar da ya Allah ka mini ilhama yadda zan gode wa ni'imarka, ana ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, kan iyayena guda biyu. Ka san shi kaɗai ne sahabin da ya samu nasara, iyayensa guda biyu su ma sahabbai ne, sun musulunta. Wa amala salihan tardani, aikata aiki mai kyau da zaka yarda da shi, wa asli fi zuriyati ni tubtu ilayka wa inni. To a taƙaice wannan godiya da yawa Allah shi ya sa duk wanda ya cika wasu shekaru in ya gode wa Allah a musulunci, kar ya ɗauka ya irin na Turawa, ya tuna da wanda Qur'ani ya ambata na sai na Abubakar ce na cika shekara kaza, alhamdulillah rabbi auzina na shukra ni wata kallata nan alayya wa ala walidi wa ana amal salihan tabba, saboda ya zama mutum ya ji da musulunci ya yi koyi, yana da magabaci a yin hakan wajen godiyan Allah. To wannan kenan. Sai Maulana Sheikh, kamar yadda ka faɗa, darussa a rayuwansa. Wato Maulana Sheikh gaskiya wata babbar ni'ima ce ga al'umma, wani babban ayar Allah ce da Allah ya nuna wa al'umma. Kai za ka iya kiransa hujjar Allah ne akan bayi a wannan ƙarni da muke ciki, cewa Allah kamar ya ƙalubalanci bayinsa, ga wani bawa na ya iya, ku don me ba za ku yi ba? Ko da ba a kamanta aka yi kamar nasa ba, to ya zama hujja kan halitta cewa ga wani ya yi, alhamdulillah. Saboda bayan ya tashi, an haife shi a wannan shekara ta 346, wanda ya cika 1400 yanzu da 46 kenan, ya cika 100 daidai. Babansa ya bar wasiya cewa in ya yi wayo a kai shi wajen wani gwani na Alƙur'ani ya fara karatun Ƙur'ani, don baban ya yi tafiya, ya tafi hajji. To kuma haka aka bar shi wajen gwanin ya fara hadda. Da ya daɗe, ka san hajjin da a kafa ake zuwa. Maulana shi yana faɗa yana cewa mahaifinsa dalilin ma zuwansa hajji, ya fito ne yana tafiya sai ya ga wani gurgu yana tafiya, ce ina za ka? Yace zan je aikin hajji. Yace a gurgun haka? Yace ai wannan in ka je shabbaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kai ka kai ƙara na kenan, ni lafiya ta lau. Shi ma sai shirya ya tafi. To da ya je din kuma sai ya zama bayan haddan Qur'ani masanin ya goge cikin yaruka da yawa. Shi mahaifin shi din ya iya Larabci, ya iya Fillanci, ya iya Hausa, ya iya yaruka da dama na Najeriya, Barbanci, Kanuri, Bolanci, yaruka dai da yawa. To wannan yarukan da iya ya ba da dama yana can ɗin, sai ya zama alhazai suna buƙatan taimako na abin da ya shafi takardunsu na hajji ko abin da ya shafi aikin tafinta tsakaninsu da Larabawa a can. Sai aka nemi ya taimaka da hakan, ya tsaya yana wannan ayyukan, yana duba musu takardunsu da sauransu da abin da ya shafi wannan. To bayan Maulana Shehu ya girma ya yi wayo, ita ma sai da Maryam mahaifiyarsa ta ce to yanzu kam garin ɗauke ka mu kama hanyar hajji, kai ma mu je inda mahaifinka ya tafi. Suna hanya suka gamu da shi, sai ya ce to shi zai dawo Najeriya. Yana dawowa suka ce to su kuma, ta ce ita kam za ta wuce ta je ta yi hajji, shi sai ya karɓi shi ya dawo da shi. To a Madinan ma inda ya tsaya ya taɓa karantar da Alƙur'ani a wurin, a Madina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan da ya dawo da shi radiyallahu anhu, ya ci gaba da karatu a hannunsa har ya haddace Alƙur'ani. Shi yana gaya mana ba dan ina haɗawa da kiwo ina ƙarami, muna aikin noma ni da mahaifina, muna ina kiwo ba, da tun shekara 15 zan haddace Ƙur'ani ko 16. Amma wannan ayyuka suka sa sai da na kai shekara 19 na haddace. Kuma ya juyo ya rubuta da ka har ya yanka takarda, ya zama gwanin Alƙur'ani. She mahaifinsa ya tura shi ya ce ka je ka shiga Bauchi da sauran ko'ina a duniya wajen malamai ka nemi ilimi ka ƙara. She ya shigo Bauchi nan wajen limamin Bauchi, Allah ya ji kansa, Malam Mamudu, babban limamin Bauchi, wanda shine kakan liman na yanzu, shi ya fi baban inna, baban inna ya fi liman Man Bala yanzu. To ya yi karatu a wurinsa, ya yi karatu wajen sarkin Zungur, abin da shafi Shaɗibiya a ilimin Ƙur'ani kenan, da ya tafi wajen malamai da dama a Kano da wurare. A taƙaice daga baya sai gamu da Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha, sai ya bi shi ya sallama masa, ya zama a hannunsa yake karatu. Kuma duk ilimin da ya a wurinsa ya yi, hakan ya ba da dama cewa shehi har ya masa ijaza. To ijaza irin ta shehin musulunci da duniya, shi kuma ta yadda duk duniya ba kamansa. Shi kuma ya ɗau takarda ya rubuta ce ya ma ijaza ilmomin addini gaba ɗaya, ya ma ijaza a tasawuf, ya ma ijaza a ɗariƙa, ya baka ijaza mutlaka, ya ma naɗa ka kalifansa. To wannan ba ƙaramin abu ne mai tsada ba. Ya ma ijaza a ulumul Qur'an, ya ma ijaza a sanin Allah na ma'arifa. To wannan abu ne wanda gaskiya shaida ce babba. Sai da shehi ya zama shehin musulunci, Azhar ta masa mubaya duka, duk duniyar musulunci ta yadda ba kamar sa a zamanin Shehu Ibrahim Kaula. Sannan shi kuma yau shehin namu ijaza, ai ijaza ta kare. Ijaza kuma malami yana tsoron Allah yake yi, yana ganin kamar in je lahira Allah zai tambaye shi in yi wanda bai iya ba. To shi yasa alhamdulillahi shehi namu ya ci gaba da wannan izini na wa'azi da shiryarwa. Ya fara tafsiri tun wuraren 1950 da wani abu, kuma ya yi a wurare daban-daban yawon wa'azi, musuluntarwa, ya tafi a ƙafa, ya tafi a doki, ya tafi a kwale-kwale, jirgin ruwa, ya je a keke, ya je ba abin da abin hawa da ake hawa da shi bai hau ba, barantana kuma mota, a jirgin sama, kwale-kwale. To duka waɗannan yawawaki ya yi. Wato ƙalla ma ka ga malami ya haɗa tarin ilimi da yawace-yawace na koyarwa. Wanda ya yawo in ba yawon neman ilimin ba ne, in yawon wa'azantarwa ne, ba lalle za ka samu ya tara ilimi da yawa don ba lokaci. Wanda zuna ilimin kuma za ga yawon kaɗan ne, bai samu daman wannan ba. Amma wannan ya tara ilimin kuma ya faɗaɗa wajen yaɗa shi, ya faɗaɗa wajen amfanar da al'umma, ya gina al'umma, to irin nasa gaskiya abu ne wanda yake sai dai in Allah ne yau mutum.
To Dakta, da yake ba safai za ka ga ɗan mai kuɗi ya zama mai kuɗi ba. To amma kuma sai gashi Allah ya yi fatahi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kan cewa mafi akasari 'ya'yansa sun haddace Alƙur'ani kuma suna yin abin da suka taso suka ga yana yi.
To wallahi zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zu fadlil azim wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To wannan ba wani abu ya kawo wannan ba, saboda shi yana da principle, yana da tsari da ya ajiye a gidansa. Shine duk wani ɗansa daga aihuwa abin da zai fara ƙalubalantarsa da shi shine haddan Qur'ani. Zai ma gwada ma shi fa in ka haddace Qur'ani ka gama mar komai. Qur'ani nan ne na farko. Shi ka haddace Qur'ani ko baka samu ilimi ba yafi masa ka tara ilimi ka haddace Qur'ani ba. Qur'anin dai da farko tukunna ka haddace Qur'ani, sannan sai a je a nemo ilimi. Kuma da haka yi wa yayanmu babban sauran yayin namu duka, A haddan Ƙur'ani da ilimi, ba na mantawa muna Maiduguri lokacin, that is 1984, lokacin Buhari ya juya Shagari ya hau kenan. Shekara 40 da suka wuce. Ni ɗin nan lokacin shekaru na 9 a lokacin. Wata rana shi yayan namu da ke zaune da mu a can, da ya zo ya ce gashi ya turo mana saƙon kayan shayi da abinci. Daman akan sai kayan abinci a tura mana, shinkafa da madara da kayan shayi da na karyawan safe da kuma abincin rana, girka mana ake. Sai ya ce mana shehi ya ce duk abin da kuke so a duniya zai muku, kuma ya ce a gaya muku duk wanda bai karatu ba ya ci amanarsa duniya da lahira. Wannan kalmar ni tana ban tsoro, don har 'yan shekaru na sake nanatawa shi ita. In ta aka kalla kun ce duk wanda bai karatu ba ya ci amanan ku, kuma ga har yanzu karatun nan ba mu yi ba, ni ma muke, to ya za mu yi da wannan cin amana? Gaskiya tana da nauyi matuƙa, don ni tunda ina yaro, ka san yaro ana razana shi da cin amana. In ka ci amana, amana za ta ci ka. Ana ganewa, kana ganin wani dodo ne ma, ana ganewa in ka shiga duhu zai cafke ka ko wani abu. To sai ya zama tun wancan lokacin a tsorace muke. Na ce amma da aka makala da yake har yanzu ba mu daina neman karatun ba, shine kawai muke tsammanin ko ba mu yi karatun ba dai muna cikin nema ne, muna cikin ƙoƙarin cika umarnin da Allah ya karɓi ranmu. Amma wannan yana da nauyi wallahi. Ya gaya mana wannan, ya ce shehi ya ce a gaya muku, dan lokacin kan kai waya sai ka je post office, landline ɗin ma bai samu sosai, sai ya je post office a bashi waya, ya waya da shi, ya karɓo mana saƙo, ya zuce mana shi ya ce a gaishe ku, kuma ya ce shi ya tsaya muku duk abin da kuke so a duniyar nan zai muku, amma ku yi karatu. Komai kar ma ku dami kanku da komai. Shi yasa shi bai yadda ya kai mu irin maimakon ka kawai wurin sana'a ko wurin koyon wani abu, a'a, zai gaya maka ka tsaya ka yi karatu ne, komai zai ma sauran. In dai kai karatu, karatun ne mai fi wahala, amma komai zai ɗauke ma. To wannan shi ya sa mana kowa duk ɗaya na so ya burge mahaifinsa. Dan ni a lokacin, Allah na tuba, har lissafawa nake shi zan haddace. Ina shekara 9, 10, ina ta yanzu idan da kullum zan haddace aya kaza ko rabin sumuni, to nan da shekara kaza zan haddace misali. Saboda hadde zuwa lokacin kuma alhamdulillah ya tsaya mana kan haddan, ya kai mu tsangayoyi, mu da ya kai mu Maiduguri, bayan ya kai mu Kano tsangayan Allah ji rai Ma'an Salisu ɗan ruwan tsa, Allah ya ji kansa, a Kano muka zauna muka yi satu a wurin muka dawo. To wannan dama ce gaskiya wanda ya bawa duka wannan, sai zama Ƙur'ani ya zama yaren gidan. Ƙur'ani ya zama shine kawai gadon gidan, ba wanda zai iya juya, ko namiji ko mace. Kuma har yau jikoki akan wannan ƙa'ida suka tashi, kuma tsawon ran ma, ka san tsawon rai zai ba da dama idan mutum na da legacy da yake so ya bari, sai ya daɗa wato ƙarfafa wannan legacy ɗin, ya tabbatar an rayu kan wannan. Alƙur'ani na gaya mana Annabi Ibrahim ala nabiyina Muhammadu alaihi salatu wassalam, da shi da jikansa Yaqubu, ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Sai yake kalubalantar Yahudawan Madina, am kuntum shuhada'a iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sadaqallahu alazim. Cewa wannan wasiya, wannan milla ta Ibrahim, wa ma yarghabu an millati Ibrahim ko to wasa biha ay bi millati Ibrahim, Ibrahimu bani wa Yaqub, da wannan millar yayi wasiya wa ƴaƴansa wa Yaqub, shi ma Yaqub wasa biha kama wasa biha Ibrahim ko ausa biha. Ana ji? To cewa ba abin da Allah ya zaɓa muku sai addini, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. To wannan shine lisanin halin shi kullun ya tara mu, inna Allah tsafa lakum ad-dina, mu kuma yakan nuna mana Allah ya zaba muku Qur'ani, ba ku da wani gado sai wannan, ku tabbatar kun riƙe wannan sau da kafa ko da shi ba dare ba rana. Wani lokacin ya tara mu yakan tada tuna mana, ya ce dukkan mu nan mahaddata ne ko haka yake cewa. Haga kai ka isa ma she ya kira wani fellowship har ya saka a cike ce wai shi da kai duk kaza ne. Allah na tuba. Ina ce dukkan mu nan mahaddata ne, ba Alqur'ani ne ce kaza haka yake cewa. To kullum yana kalubalantar mu da wannan, saboda yana da tsananin son Qur'ani ba dare ba rana. Ko yanzu ka kawo masa mahaddaci zai sai ya ga jinjina abin ya haddace Qur'ani kamar bai taɓa ganin mahaddaci ba. To wannan sai ya taimaka alhamdulillah da falalan Allah Da tsawon kwanan da jajircewa da kuma cewa zai ɗauki nauyin karatu duk inda zaka je ƙasan waje ko ma ina, da na zaure da na zuwa na zamani, duk ya ɗauki nauyin mu, alhamdulillah. Ko ina kace zaka je, kuma ko karatun ka ƙara kace ya ƙara wani, zai tura kai ce ka ƙara, shi bai gajiya.
Na'am. To dakta, sai ya kawo mu ga cewa an alaƙanta 'ya'yan Maulana kan cewa sun raja akan karatun addini. Kwatsam a wasu shekaru da suka zo suka shuɗe, sai aka gan ku a cikin karatun zamanin ma an zama gangaro. Wasu sai su ce akwai wani addu'a ko wani abin da yake wakana ne a ce duk inda kuka shiga hidimar karatu 'ya'yan Maulana sai a ga sun yi fice.
To wallahi karatun, alhamdulillah, karatun addini da na bokon duka, duk da kowa da ɓangaren da ya ɗauka. Waɗansu a cikinmu da yake an saba akan je Misra a je a yi, waɗansu a can suka yi kwaleji, suka yi sakandare, can suka yi university, suka yi digiri, kamar shi Shehu Ladi, Allah ya ji kansa. Can ya yi digirinsa na farko, ya je Ingila ya yi masters da PhD, duk da a field ɗin tafsirin Alƙur'ani a Ingila ma wannan ya yi, ma'ana Islamic studies. So aka samu kuma saura duk suka bibbiyo haka, ya zama an dage da waɗannan. To waɗansu a cikinmu kuma sun yi karatu a gida, da suka yi a gida kuma da suka je na zamanin, sai ya zama shehin ya zaɓa musu je su yi na boko. Misali, ni field ɗin da na karanta international studies ne, wato al'alaƙatud dauliya, kuma shehi ya zaɓa mun course ɗin, ya ce shi zan karanta. Da kansa ne digiri na farko, alhamdulillah, na yi na biyu, na ƙara wani na biyun guda biyu, masters guda biyu, na yi na kuma kansa ne na uku, alhamdulillah. To na ilimin tafsiri da addini da sauran ilmomi kuma muna yi a wurin shi. Wani lokaci ya tura mu wurin abokan shi kamar Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu, tura ni wurinsa ina karatun hadisi, kuma da dama cikin yan uwana sun ma sun yi karatu a wurin shi na hadisin da sauransu. To haka ya saba, kuma har yanzu karatu muna kan yi a wurin shi, kuma da har yanzu ɗalibai ne mu. Shi dama suna cewa ma zalar rajulu aliman ma dama muta'alliman, mutum ba zai gushe malami ba matukan bai tsaya neman ilimi ba. Daga ran da ka ja birki, to nan ka zama jahili kuma. To shi haka neman ilimi yake gaskiya, baya son taka birki ko kaɗan. Shi yasa har yanzu a neman ilimin muke, kuma bai da addu'an da yake mana kamar Allah ya ƙara mana ilimi. Kullum ya zo mana addu'a, fatansa dai mu yi karatu, mu yi karatu. Shi yasa watakila duk abin da mutum ya ɗauka ba karatu ba ma, sai ga abun bai samu yiwa kamar in karatu ka ɗauka ba, saboda duk zai zama gurinsa dai a yi ta karatu, a yi ta karatu, kuma ana koyarwa, ana wannan harka na da'awa da sauran karatuttuka da ya koya mana, alhamdulillah. Kuma an ce manzala sallallahu alaihi ya faɗa cewa Allah na karɓar addu'an iyaye akan 'ya'yansu, ko ma wani irin iyaye, ba ma sai irin su Maulana Shehu ba misali. To kaga wannan da ina ganin a neman wannan shine, kuma ba abin da mu ce Allah ba mu da komai, Allah shaida ne, mu ba mu da kowa in ban da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai gatan da Allah ya mana, ya ba mu Alqur'ani, ya haɗa mu da maulan mu Shehu Ahmadu Tijjani mai ɗariƙa, ya haɗa mu da maulan mu Shehu Ibrahim Kaula mai faida. Wannan shine abin da Allah ya mana wanda mun gode masa yafi komai. Ba mu Alqur'ani ya zama kamar heritage mu na family mu misali, a matsayinsa na abun nan, ya ba mu ɗariƙar Tijjaniya da faida na Shehu. To wannan alhamdulillahi, a albarkan Shehu mu ma 'ya'yanmu mun tashi lissafa ma da ta wajen 10, 20, 30, zaka gana mutum ya lissafa 'ya'yan shi ma da ta matsayinsa na ɗan shehi. To kaga ba abin da mu gaya wa Allah sai godiya gaskiya. Kuma har yanzu kansa muke, yanzu ma yaran haddan suke zuwa.
To dakta, idan muka koma musamman ga batun Maulana, a duk lokacin da aka haifi jariri, akan ce akwai wani huɗuba da aka yi masa wanda ya sha bamban da wanda wasu suka sani. Shi menene gaskiyar wannan lamarin?
Ha, bai sha bamban ba. Ban sani ba dai, tunda ba za ka je ka shiga zuciyan mai karanta addu'a ba, ka mutum ba zai shiga zuciyar shi ya ji mai shi ya karanta ba. Amma da huɗubar da aka saba na kiran sallah a kunnen dama, iƙama a kunnen hagu, a gaya mutum sunan ka wane yadda shari'a ta koyar, inda wani ƙarin addu'a kuma wannan mutum shi za ka samu mai yin addu'an shi. Kuma da aka gaya wa shi irin wannan duka, ai shi ne sai aka ce akar makallahu, kama akwai wani sirri da kake ba 'ya'yanka suna haddace Qur'ani Suna ƙanana mu maka ba wa 'ya'yanmu. Sai shi ce to na zan buɗe makarantun Ƙur'ani ko ina. Duk wanda sa ɗansa na lamunce masa insha Allahu daga sashi a makarantar shekara 4 zai haddace Ƙur'ani. Waɗanda ma suke da taurin hadda sosai su ne aka ɗan ƙara ya kai shekara 5 ko 6, kamar mutanen an buɗe irin wannan makaranta a Lagos, aka ce to su watakila ko da bai kai ya wuce 4 zai kai 5 ko 6, amma ba zai wuce wannan tsakani ba. Kuma shi ya yi addu'a, kuma alhamdulillah yaran mutane a Katsina an yaro ɗan shekara 7 da ya haddace, ba ɗan shehi ba ne, ba jikansa ba, amma a makarantar shehi. Wanda da aka zo bikin yaye ɗalibai sai da gwamnan Katsina ya faɗa ya ce wannan yaron ba ɗan Bauchi ba ne, na san shi, na san uban yaron, in ji gwamna, ɗan nan Katsina ne, amma albarkan Shehu Ɗahiru Bauchi gashi ya buɗe mana makaranta, ga yaron ƙarami ya haddace, iyayensa ba mahaddata ba ne, danginsu ba a san wani mahaddata ba, amma albarkar makarantar shehi ɗin yaro ɗan shekara 7 a Katsina, ɗan mutanen gari, ba ɗan shehi ba ko jika, a albarkar makarantar shehi ya haddace saboda addu'an da shehi ya yi ko ina. To an samu irin wannan a Katsina da wurare da Kano da wurare, yara ƙanana suna haddacewa. Har ma in mun zo saukan Ƙur'ani shekara-shekara mukan ware waɗanda suka haddace a relatively younger age, sai mu musu, sai a ware a ce the youngest mahaddaci misali, wanda ya fi ƙanƙantan shekaru a mahaddatan bana, wanda kuma wacce tafi ƙanƙantan shekaru da sauransu. In fact, mun taɓa wani experiment a Katsina, muka buɗe makaranta ma manya magidanta na haddan Ƙur'ani, su je kasuwa, su je neman abincin su, su hidima da safe, abin da ba a taɓa yi ba, su zo da yamma muka sa musu hadda, aka samu wanda suka haddace sosai hadda. To wannan abun ya faranta mana rai ƙwarai. Muna duba yawan wanda suke da gurin haddace Ƙur'ani bayan sun girma, suna da hidimomi, wataƙila 'yan kasuwa ko 'yan siyasa ko wani abu. To da muka yi muka ga abun ya yi succeed, alhamdulillah, muna da gurin mu faɗaɗa shi ko ina, inda za a buɗe tsarin hadda har ma manya. In ta kama, tunda muna da mata mahaddata a ƴaƴan a ƙannenmu mata mahaddata, da kuma muna da kuma matanmu waɗansu mahaddata, to muna tunanin a buɗe wa matan aure su ma irin wannan, su zo su riƙa haddacewa wurin mata ‘yan uwansu, ba wai mu ba, wurin tunda mata ya kamata su koyar da mata, ba mu mu koya musu ba.
Na'am. To, Dakta, sai kawo mu ga batun da za ka ga mafi akasari ‘ya'yan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi akan ga ku maza ne kukan yi wato shuhura wajen isar da saƙon Allah, koyarwa da dai sauransu. Sai a ga babu mata. Menene wannan sirri?
Akwai mata, iyaka mata ba su kai maza shahara ba, saboda na farko ba su kai mu yawa ba, na biyu daga baya ne matan ma suka fara. Ita wacce ta fara yi mace, ta fara karatu a talabijin da kafafen sada zumunta, tafsiri take yi, Allah ya ji kanta, Hajiya Aisha, ita ce babbar yar shehi mace, ita ce ta fara tafsirin Alƙur'ani, shehi ya mata izini a nan Adama inda take aure, a nan Muslim Council, a nan ofishin su na jama'atu, ina jin mata dai suke halartar tafsirin, mace ce take ja mata baki ko mata take yi wa, kuma ana ɗauka a talabijin ana sawa. Yanzu maganar da ke kai ta rasu shekara da shekaru, aƙalla rasuwanta zai fi shekara 10 yanzu, 10 ma. To sai daga bayanta kuma an samu wacce ta gaje ta tana, akwai ƙanwarmu ita ma Hindu, ita ma tana yi Adamawan. Daga baya bayan na an samu waɗansu, muna da ƙanwa 'yar ƙarama ma sunanta Maryam, 'yar ƙarama wacce take zan ce sa'ar ‘ya'yanmu ma sun girme ta, ka gane, amma ƙanwarmu ce, kuma alhamdulillah tana wa'azi a social media, ana ganin ta a TikTok, za a ganta Maryam Sheikh Ɗahiru Bauchi. Takan ɗauki kamar topic, Maudu'i, sai ta tattauna shi, ta wa'azantar.
Maudu'i kenan.
Alhamdulillah tana karatu a can a Masar, tana makaranta a can Egypt, kuma da can ɗin takan yi karatuttuka tana sakewa. Akwai da yake dai matan gaskiya mazan mun fi su yawa, kuma ba duka suke iya ƙarfin da yake yawa, zai zama wataƙila wani bai da ƙarfin wata mace ba ta da ƙarfin zuciya ta ce bari ta social media ta ba da karatu, ba duka suke da wannan ɗin ba. To amma akwai 'yan kaɗan masu yi gaskiya.
To idan muka koma ga
Akwai Ina jin akwai ƙanwarmu ita ma Maimuna, tana yin tafsiri da azumi a Kaduna. Idan suna nan dai jifa jifa wanda ake samu suna yi.
To idan muka koma shekarar 2010, an ƙirƙiro da tsangayu wadda aka sabunta shi a zamanance, wadda aka danƙa wa Maulana Sheikh Usman Bauchi wannan tsangayu. Sai ake batun cewa ta yaya za a yi a samu wato malamai wanda za su koyar a zamani, musamman karatun boko. Sai aka ga wa'inda aka ƙara ba sa da yawa, kuma har aka ga samu ci gaba a harkar karatun addini da na zamanin. Wai shin menene sirrin?
Shi da farko da shi ya ce ya ba da shekara 4 za a riƙa haddacewa. Muka masa godiya, ya yi addu'a ko ina. To sai muka nemi mun buɗe makaranta na haddan Qur'ani a ko'ina. In an sa yaro zai haddace shekara 4, matsalar da ake samu sai yaron nan kuma a ce za a zo a ɗauke shi a kai shi boko da safe. Sai muka ce shi ya mana izini za mu yi harmonizing syllabus na primary school, ko a ce curriculum na primary school da haddan Qur'ani, sai mu mai da shi program na shekara 6. Yaro zai 6 years da ake a primary school ya haddace Qur'ani, ya yi dukkan courses da ake a primary school a shekara 6, ya fita da certificate na haddan Qur'ani daban, ga certificate ɗinsa na primary school daban, certificate biyu zai fita da su a primary. Ka gane? Idan zai secondary a wurinmu, zai ci gaba da gyaran tilawa yana hadda, kuma zai ɗora duka courses da yake so. Akwai na Islamic studies, akwai kuma na boko ɗin. Zai ɗaura idan ɓangaren science zai ɗauka, to idan ɓangaren arts zai ɗauka bayan ya samu hadda. In ya kammala zai ji. Yanzu haka wannan suka yi graduating daga makarantar namu, waɗansu sun gama masters ma a wannan tsari da muka fitar. Akwai wanda sun gama yanzu sun yi masters sun kammala, waɗansu ma suna shirin PhD. Graduate na wannan tsari da muka fara na hadda, mun gwada shi, alhamdulillah ya yi aiki a nan. Waɗansu ma 'ya'yanmu na jikokin shi a nan ɗin suka yi, sun tafi Azhar, sun yi graduating, sun yi masters, waɗansu suna kan yin masters yanzu haka.
To bayan wato gwamnati ta ƙirƙiro wannan tsari a kwanakin baya, kamar yanzu an watsar da shi. Menene saƙonku gwamnati wajen ganin cewa an dawo da wannan turba yadda al'umma za su samu ilimi mai nagarta?
Na
musamman na tsangaya.
Eh, yanzu gwamnati ta yi hukumar Almajiri and Out of School Children Commission. National Commission for Almajiri and Out of School Children, haka da in sunan na faɗa daidai anyway. To wannan commission ɗin sabo ne, kuma alhamdulillah kwanan baya shi executive secretary na hukumar ya zo nan ya zauna da ɓangaren makarantunmu na shehi, an yi seminar da sauransu, ya nemi shawarwari. Kuma ɗan gida ne, abin da ke da ɗan gida, ɗan tsarin tsangaya ne, tsangaya, mutumin Yobe ne, kuma tsarin ya haife shi, a tsarin ya girma ya karatu, yana to yana da kishin abu. Alhamdulillahi, ina jin na mun gamu da shi ko kwana 2 ko kuma da suka wuce Abuja, muna magana da shi, yake cewa to, nake cewa to kaga aikin da yake gaban ka babba ne, saboda yanzu shi zai yi wa abun alƙibla, tunda shine pioneer chief executive na commission din misali, shi ya fara riƙewa. To yadda ya saita abin kaga haka zai ɗore. To babba abin da muke buƙata shine shi harkan tattara yara da tabbatar suna zuwa makaranta is a national security concern. Matsala ne da ya shafi tsaro fa. Duk yaron da ya gagara a yau, ana biyan bashin laifuffukan rashin saita shi ne shekara 20 da suka wuce. Duk yaron da ya gagara ko gwamnati ya gagara a yanzu, shekara 20 da suka wuce, wallahi in kama da shi kuka zai, dan yaro ne.
Wato abu yakan somo daga gida kenan?
A'a, duk wanda ko shugaban ƙasa mutum ya zama, ba wani wata ƙwararriyar makaranta aka fara kashi ba, jatumarsa da kowa ke ganin kaman ba kowa ba, ita aka miƙa ta fara renonsa. Masu yin dokoki a majalisar nan da ɗalibai ne a makarantar wata jatuma a gida. Da jatumar ta gama biya musu sai ta miƙa wa baba. Baba kuma ya kai su formal schools ko whatever you call them, formal institutions, su training ɗinsu har suka graduate suka zama manyan mutane. Na mun yi irin taro irin wannan wata, nake cewa kaga yara masu ɗiban mutane suna kaiwa daji suna karɓan fansa, wato school fees ɗinsu ne da ya kamata mu biya tun suna ƙanana, Ba mu biya, yanzu muke biya with compounded interest, har da kuɗin ruwa, ninkin ba ninki. Ana ganewa? Dan da tun wancan lokacin mun sadaukar, muka kwashe su, ko da ba 'yan mu bane, muka zuba su a makaranta, muka ci bashi, muka biya makarantar su, suka zama mutanen kirki, aka nema musu aiki, ko noma ko kiwo ko ma menene, suka zama mutane. Yau in an ce ga mutum su ɗauka, ba su ɗauka ba. To yanzu ba su ne matsala ba, waɗanda ake recruiting into crime networks, ka gane, waɗanda sababbi da ake recruiting su suka fi zama matsala. Datsewan shine mataki na farko, a tabbatar yaran yanzu duka an datse daga kowane shekaru. Gwamnati ta da statistics watakila na matan da ke zuwa antenatal yanzu haka, wanda sun ɗauki juna biyu suna zuwa awo. To in tana da shi tun yanzu ne ya kamata za ta tsara, yanzu nan da shekara kaza an shirya health facilities da za su karɓe su lokacin aihuwa, ka gane, healthcare facilities da za su karɓe su lokacin aihuwa, da kuma yadda za a yi in sun a lokacin malaman da za su koya musu a primary school tun suna cikin jatuma fa. A lokacin malaman za a enroll su, sun gama secondary za su shiga teachers college misali, ko FCE, wato colleges of education, su je su yi training ɗin koyarwa. Ana gane magana da kyau? By the time yaran su kai shekara 7, an gama gina primary schools ɗin za su yi accommodating ɗinsu sufficiently, kar aji ya ɗauki sama da yaro 25. Malaman kuma fresh graduates from those training institutions wanda suka yi training ɗinsu wajen koyarwa. Malamai su karɓi alli, kowane malami ɗalibansa 25, ya saba da kowane yaro, yana gane kamanninsa. Ana ganewa? Za a ga wannan. To ina za a samu kuɗaɗe da za a ina zuwa kan maganan kuɗi mai sauƙi ne. Idan aka gama training su, kaga an samu generating, an samu an generating ayyukan yi, saboda yaran da aka yi wa training na koyarwa, aka ba su alli, suka shiga aji suka koyar. A lokaci guda 'yan kwangila sun samu kwangilan gina ajujuwa. A lokaci guda kuma yaran nan sun samu an ji an kai su makaranta. Wannan long term investment gwamnati take yi akan yaran nan. Suna makarantar nan suna koyon sana'a. A ce musu wannan mentality na wai graduate ya fi ƙarfin sana'a. Tun suna yaran a riƙa ba su wanki, guga, kaza, ka gane, har haɗa abubuwa na hannu, sana'ar hannu, su cire wannan, a rushe wannan mentality na jiran white collar job. No, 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 no. Wannan ya cutar da mu sosai. Graduate sun fi 20 a gidanka, ana dako a kasuwa, su ce ai su suna jin Turanci, ba su iya yin dako ba. Ana tura wheelbarrow, su ce ba su iya tura wheelbarrow ba, bai kamace su ba, kuma suna jin yunwa, kuma dole su ci abinci, sata za a ba su? Duk masu tura wheelbarrow na a wheelbarrow, abin da za su ke turawa don ba su je boko ba ne. A sai sun yi sa gwanda ma da ba su je ba kenan. To ba za a ce dole jahilci shine farashi na neman na kai ba. Jahilci bai taɓa zama farashi mai kyau ba. Za a yi train ɗinsu ne in a manner that they will never shy away from making legitimate earning. Ba za su taɓa jin kunyan neman na kai ba, ko da gyaran rediyo ko gyaran waya ko gyaran wani abu misali. Idan wannan koda ta kai aji a nemo masu ne daga China ne, yadda ake haɗa roba da yadda ake koya yan firamare yadda suke haɗa taya da roba da a kai kasuwa a saida misali. To sai ya zama kaga akwai buƙata a reviewing curriculum kenan. Sai ya zama kenan yara suna gama su je secondary, in zai secondary kuma wannan sai ya zama all encompassing, ya zama an all inclusive abin nan system, ya game kowa lungu da daji, sai kowa ya shiga, yadda nan gaba masu ɗiban ɗan ta'adda sai sun zo sun ci ba su samu wani yaro ba, an kwashe su, gwamnati ta kwashe duka. To idan suka gama, sai ya zama abubuwan da suke ana patronizing, abubuwan da jama'a ke so ne, wanda suke sha'awa za su yi ne, kerawa ne, yi ne da sauransu. To idan aka yi mutane suka developing taste akan local contents, ana ganewa, ko kuma local products, to sai ya zama kenan idan jama'a suka zo suna patronizing kayayyakin nan, ana saya, ana wannan, yaro ya zama productive tun yana yaro, ya zama wato sai ya zama consumption ɗinsa da production sai ta kai level ɗin da production ɗin yaro ya fi consumption ɗinsa. Yana fa ƙarami fa, bai kai auren fari ba. In an tara abubuwan da aka koya masa yana cikin wasa da dariya a aji, aka kai kasuwa aka saida, ya ma fito wanda zai ci a yau. Maimakon baba ya biya school fees, kullum yana ani ana zuba masa account. Yaro na da account tun yana ƙarami, ka gani, ana masa tsarin kuɗin aure tun bai sa auren ba. Misali nake.
One may think cewa wannan kaman theory ne, ba zai, a'a, ka fahimci magana na? Ba a taɓa matsala kaman ka ɗauka abu ba zai yi ba, shine ajizanci na ƙarshe. Ba incapacitation da ya kai ka ɗauka a ranka wannan abun ba zai yi ba. Dan ba abin da yake iya yiwa sai in ka yadda zai yi. Ko menene motar nan da ba yi ta ba, wani mahaukaci zai ce ana wa jaki. Ka gane, an taɓa maka sada kamar jirgin sama? Tagwayen nan guda biyu aka ce da suka fara ƙirƙirar jirgin sama, ba wai da suka fara yi, an ce baban su, wai wani yana bamu dariya, wai baban su bulala ɗauko zazzane, sai ce mahaukata, wai ai Bible ya ce a ƙasa ake tafiya, don me su za su ce za a yi sama? Wani ma ya ce ma yaran kanikawan keke ne, keke suke gyara shi za wai the first experiment da aka fara ne jirgin sama shine wanda ake tuka da tuƙin keke. Akwai wannan mutane za faɗi wannan kayan dariya, shi za ga irin takun keke ne. Saboda to idan aka ce ana wannan, misali wani zai ce to ai wannan kuɗaɗen zai tsada, ba za a yi wannan ba. Sai ce to ya fi bayan sun zama yan ta'adda a ciwo bashin da za a sayi makamai a kashe su. Wannan ya fi arha ko bai fi ba? Tun da yanzu budget na defense misali, abinda za a kashe wajen yakan irin wannan abubuwa na ta'addanci, ana magana almost trillion misali. To ka kaddara da an kashe trillion ɗin shekara 20 da suka je wajen training ɗinsu, suka zama productive, kaga ai wannan trillion ɗin shi ma bashi za a ciwo ko? To gara a ciwo bashi a maida su productive is cheaper and better and more rewarding da a ciwo bashin da za a halaka su, bayan kuma da an saita su da mutanen kirki ne. Na yanzu kan ba su wanda ba su saito ba su saito ba, sai wanda Allah ya shirya.
To dakta, da yake za mu yi tambaya ta ƙarshe. To in aka ce in kana tare da mai tallan zuma ko bai mai, wato mai tallan turare, ko bai baka ba da kai. Al'ummar Najeriya da jihar Bauchi kafatanan za su so su san cewa shin da a iya ba ma 'ya'yansu dama wajen shiga wannan makaranta taku da kuka buɗe?
A wannan makaranta ta Maulana Shehu kam a buɗe take a ko'ina, an yadda kowa ya shiga. Kuma mutane na shiga ɗin daga ko'ina, alhamdulillah. Kuma suna nan, shi yasa ma suke da rassa wurare daban-daban. Akwai almajiran shi masu buɗe makarantu da yawa irin waɗannan na hadda, kuma ana shiga ana haddacewa. Ba abu ne wanda aka yi restricting ba, cewa duk wanda ya gama daga nan ma yakan je buɗe makarantar shi, almajiri wataƙila ma ba ma na ƙarƙashin shi ba, kuma ana haddace Ƙur'ani. Amma abin da muke so a sani shine duk inda jihohi lokacin da ake maganan ko ɗiban yara za su yi yawa daga nesa. Dama a Kano aka buɗe makarantar, aka fara yi waje da Bauchi. Bayan Bauchi Kano aka fara yi. Dama a Kaduna akwai makarantar tsangaya ta gargajiya irin wannan ta irin ta daɗin, duk da ita ɗin ma dai almajiran ba sa bara. Amma sannan kuma akwai a Niger, akwai a Katsina, akwai a Sokoto, akwai a Kebbi, akwai a wurare dai da dama gaskiya. Kusan jihohin arewa nan zai wahala ka samu makarantu sun fi 600, waɗansu ma waje da Najeriya. Akwai a Niger, akwai a Kamaru, akwai, alhamdulillah, mun gode Allah. So wannan a buɗe suke, shi yasa muna gode wa Allah da duk shekara abin da ake samu na mata sukan zama dubbai ba ɗarurruka ba. To idan duk shekara mu samu mutum dubu kaza mahaddata, kullum gudunmawan makarantun Shehu Ɗahiru Bauchi shine adadin mahaddata a Najeriya sai ya kai dubbai. Wannan dubban insha Allah ba yadda za a yi su ɗau makami su ce ya su yi zanga, za su yi fito na fito da hukuma, ko kuma su ce a za su zama 'yan ta'adda. Aƙalla falalan Ƙur'ani da ladabi da aka koya musu ba zai bari su yi haka ba. To wannan abu ne mai kyau wanda ya kamata, alhamdulillah, ba abin da mu ce Maulana shi sai godiya. Kuma yawan mahaddata yawan arziki ne, yawan albarka ne, yawan Ƙur'ani a wuri yawan albarka ne. Dan shi kaɗai ne in kana biya ka san zancen Allah ne kai tsaye. Shi yasa ko da hadisi ka da Ƙur'ani sai ka ga bambanci. Cewa ka ga da hadisin ma saƙon Allah ne, amma ta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Ƙur'ani shi lafuzzan da haruffan da komai haka Allah ya saukar a karanta. Saɓanin hadisi ana iya rawaito shi da ma'ana.
To mun gode, dakta.
To alhamdulillah, mun gode, ma na gode ƙwarai da gaske. Abubuwan faɗa akan shi suna da yawa wallahi, sai dai mutum ya gaji da magana, amma ba abun faɗa ya ƙare ba. Ni tun da nake, tun ina ƙarami kuma na lura da wannan, ban taɓa ganin babban mutum, ba wai wanda yake koyan karatun Ƙur'ani yana yaro ba, babban mutum da ya kai kamar shehi, ka samu lokacin da aka ji shi da murya yana karanta Ƙur'ani da ƙarfi, ba wai ko wurin musabaka ko kuma a sallan idi ko sallan juma'a Ko kuma a wa'azi ba, kawai yana zaune yana tilawa. Manya na tilawa fa, amma yawanci sukan yi shi a matsayin wuridi, kamar ka je na a zuci ne ko da takara a hannunsa yana juya yana yana yana, ba ka ji murya ba, amma kana zaune da shi yana biya da ƙarfi, kamar yadda Allah ya gaya wa ma'aiki alaihi salatu, fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin, ka daga murya da wannan sako da aka isar maka alaika salatu wassalam. To wallahi ban taɓa gani da shi ba, duk dazuzzukan ƙasar nan ba wanda ba su ji shi yana tilawa ba, duk inda zai wuce a motar tilawan yake, yana tilawa da murya, a sauƙi a dawo, ya sake saukewa ya dawo, bai gajiya. Kamar yadda shehinsa Maulana Mushe Ibrahim Kaula yake faɗi a waƙarsa, faltaj ala hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim shauqi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi wartihali fi. Ya Ubangiji, kamar da haddan Qur'ani ya zama karama ta har zuwa ranar saduwa da kai. Shauƙi na zuwa gare ka ya Ubangiji, da soyayya ta gare ka, ba abin da zai warkar da su banda ne ta sauke Qur'ani ina dawowa, siwa hululi wartihali fi. To shine, alhamdulillah, alhamdulillah.
Lokaci za a iya ba mu
To insha Allah, in Allah ya saya da mun gode ma kware da gaske. Masha Allah, alhamdulillah, madalla, masha Allah.